Lokaci ya cin mana. To yau za mu tashi kan babi da malam yayi magana akai. Yace wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فنزل على أعلى المدينة في حي يقال له بنو عمرو بن عوف، فأقام النبي صلى الله عليه وسلم فيه 40 ليلة، ثم أرسل إلى بني النجار فجاءوا مقلدين سيوفهم، فكأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم على راحلتي وأبو بكر رديفة، وملأ بني النجار حوله حتى ألقى بفناء أبي أيوب الأنصاري، وكان يحب أن يصلي حيث أدركته الصلاة ويصلي في مرابط الغنم، وأنه أمر ببناء المسجد فأرسل إلى ملأ من بني نجار فقالوا: يا بني النجار، سامنوني بحائطكم هذا. قالوا: لا والله، لا نطلب سمنها إلا إلى الله. قال أنس: فكان فيه ما أقول لكم قبور المشركين، وفيه قبرا وفيها نكلة، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقبور المشركين فنبشت، ثم بالكبرى فسوفت، وبالنكل فقطعت، فصفها النكل فصفوف النكل قبلة المسجد، وجعل أعضاؤها حجارة، وجعلوا ينقلون السقرة وهم يتجوزون، والنبي صلى الله عليه وسم معهم وهو يقول: اللهم لا خير إلا خير الآخرة، فاغفر للأنصار والمهاجرة. Wannan hadisi haka ya zo daga Anas ɗan Malik, mai hidima wa manzon Allah, yardan Allah su tabbata a gare shi. Yake cewa manzon Allah ya su tabbata a gare shi ya iso garin Madina. Bayan ya iso garin Madina, sai zanna a a'alal Madina, sai zanna a can kololuwa da yake garin Madina. An faɗi wannan yana daga cikin abin da ake faɗa a a'alal Madina daban-daban, sashi daban-daban a garin Madina. Kan ce a'alal Madina wanda ya fito ta hanyar yankin Makka, in an ce me fi asfaliha wanda ya fito ta Sham. To wannan abu suna faɗan wayannan abubuwa ne saboda gurgurdon inda ake amfani da abubuwan da yake ciki. To ƙarƙashin wannan kaga manzo Allah su tabbata gare shi ya iso garin Madina. Ga abin da ya zo daga isowansa, ya zo garin Madina, manzo Allah su tabbata a gare shi sai ya zanna a ina? Fi hayyin yuqalu lahu Banu Amr bin Auf, sai zanna a wani anguwa da ake ce mata anguwan kabilan Amr bin Auf. Manzon Allah a nan ya fara zama, ya zanna a nan wajen. Fa qama annabi sallama fihi 40 ashara laila, sai da ya kwana 14, sati 2 kenan. A nan wajen masallacin Quba, a nan manzon Allah ya zanna har aka gina wannan masallacin, a nan aka fara sallan Juma'a. To kun ga wannan me ke gwada mana? Ai kaga manzon Allah ya iso garin Madina. To kaga dai Anas dan Malik dan Madina ne. To ina game da maganganun da ake cewa manzon Allah ya iso an tare shi da mandiri da sauransu? Akwai wannan magana a ciki? Kaga babu. To majority littattafan tarihi da suka kawo wannan maganan hanyoyi ne da aka kawo wadda bai da inganci. Asali wannan abun bai da inganci, bai inganta ba. Cewa an tare manzo Allah da mandiri a garin Madina, wannan bai da inganci. Labari ne kawai wanda yake mai inda kake sanin labaran tatsuniya da ake a gidan rediyo, wannan bai da bambanci da shi. Saboda me? Wanda ya zo daga Kano ya shigo garin Bauchi, ta wani ƙofa zai shiga? Zai shiga Bauchi in zai je fada. To sai aka ce an tare shi ta ƙofar Wasai. An tare shi ta ƙofar Wasai. Zai yi? Kaga ba zai yi ba. Shi yasa kaga a nan abin da zai baka mamaki a cikin waƙan kawai, Saniyatul Wada tana yanki ne Sham. Ita wajen da ake fitowa daga Sham ne. Ita kuma wanda manzo Allah ya shiga ba ta Sham ya shigo ba, ta garin Madina, Makka ya shigo. To kaga yana da bambanci da inda ake faɗa. Waƙar ma kanta tana gwada cewa ba ta nan manzo Allah ya shigo ba. Ba zai a ce yanzu mutum ya shigo daga Kano zai je ya shigo garin Bauchi, kuma zaka ce an tare shi ta ƙofar Wasai. Kofar Wasai ina ne? Can ƙofar railway wanda ake ce masa railway, ƙofar Wasai, sai a ce an tare shi ta wajen. Zai yiwu? Kaga ba zai a ce an tare shi ta wannan wajen ba. To wannan shine abin da aka yi a cikin wannan waƙa. To saboda haka wannan maganan bai da inganci. Babu cewa an tare manzo Allah da kiɗa da wannan abu, bai da asali. Saboda Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Kiɗa da waƙe-waƙe ba manzo Allah bai dace da shi ba, kuma bai da alaƙa ma da wannan abin da yake da alaƙa na kiɗa da waƙe-waƙe, saboda kayan shedan ne.
Malam, wato har gurbin ta inda hanyar da ya shigo a wannan karatu ne yake nuna ta inda manzo sallallahu
Yawa ya shigo, yawa ya ƙaryata wannan abin shine kaga me ya zanna a nan. Summa arsala ila bani najjari faja'u muqallidina suyufahum.
Sai ya ce mutanen Banu Najjar ɗin su zo, manzo Allah yana son ganin su. To ganin su da manzo Allah yake so yayin nan me ke gwadawa? Sai suka zo muqallidi na sufahun, suka ɗebo takuban su da komi suka fito da shi. Kowa ya zo da takobinsa. Me suke yi? Suna gwada ma Yahudawan garin Madina, ku gane fa wannan da ya zo da takubanmu da komi muna tare da shi, za mu taimake shi ko a meye ne ko a makin rayuwarmu. Suka ɗebo wannan abubuwa don su ba da tsoro. Shi yasa malamai suka ce ya halatta ko da abin da yake gwada ƙarya ne a wajen abokan gaba a gwada shi saboda dan a gwada me sha'air na musulunci. Asali me yasa a aikin haji ake buɗe kafaɗan hannun dama? Saboda me yasa? Ai asali an fara ta riye ne, riye ne aka fara. Saboda Qurayshawa suna daidai wajen dutsen Safa da Marwa inda ake ɗan sassarfan nan da kaga ana gudu. Wannan gudun da ake yi da ɗan sassarfan, su suna nan akan wannan dutsen suna tare. Sun ce ai sun je garin Madina yunwa ya cinye su, duk sun rame sun bubbushe. Sai maza Allah ce to in zo garin Madina mu buɗe kafaɗan mu wannan su gani dantse, su ga dantse, su tabbatar da cewa me ba a me akwai an koshi ba babu rama a ciki. Sannan in mun zo gaban su mu yi gudu gudu mu gwada musu cewa muna da lafiya fa har yanzu da gaske muna da lafiya da sauransu. Sai ake fara wannan, aka yi wannan. To abin da yasa aka fara yin wannan kenan, in an zo wajen sai a yi gudu gudu, sai a cire kafaɗa ɗaya, kuma an zo wajen sai a yi gudu gudu saboda me? A gwada musu cewa fa musulunci akwai ƙarfin da sauransu. To wannan shine Umar dan Khattab ya ce mun fara ta riye ne, ya ce amma kuma ba za a bar ta ba, tana cikin shari'ar musulunci. Ba in da ya je aikin hajji ya rufe wannan kafaɗa shikenan ya ce ni akwai ƙalubale ciki. To kaga wannan abin ya zama sha'air ne na addini. Hatta hawa Safa da Marwa ya fara? Ummu Isma'il ne ta fara. Amma daga baya zama shari'a, ya zama shari'a ne har yanzu ana yin sa. Shine yake cewa muqallidin fa anni anzuru ila annabi sallama ala rahilatihi. Yace Anas yana ba da labari lokacin shekaru sun tafi, ya ce kaman yanzu da nake baku labarin nan kaman ga manzon Allah ina ganin sa ido na, kaman gashi nan yanzu inda ya iso garin Madina. Haka ne dama wanda ka saba da shi in ka daɗe baka gan shi ba, in ka zo aka ce ma babu shi sai ka ce ne kaman kana ganin sa yanzu gashi na idon kana ganin sa, kana me za ka yi magana da shi, haka za ka gani. To wannan haka manzo Allah Anas ya ce muna ganin haka. Wa Abubakar radifa, Abubakar na tare da manzo Allah a tare da shi, kuma Abubakar ya zo da abun hawansa da komi, amma saboda manzo Allah da girmamawa da matsayin da Abubakar yake tare da shi, manzo Allah ya ɗauke shi tare da shi suke tafiya tare. Kaga wannan me ke gwadawa? Wa mala'a banu najjari haula, banu najjar kuma sun kewaye manzon Allah suna tare da shi, hatta alqa bi fina'i Abu Ayyub al-Ansari, sai da manzon Allah ya isa gidan Abu Ayyub al-Ansari wanda aka fi sanin shi da Abu Ayyub al-Ansari, amma asalin sunansa ne Khalid ibn Zaid ibn Kulayb. Khalid ibn Zaid ibn Kulayb asalin sunan shi kenan Abu Ayyub al-Ansari, kuma ya bar duniya ne a filin yaƙi ya bar duniya shi. Bai bar duniya a wajen da yake mai abu ya ce kuma dama in ya bar duniya abu su ne shi kusa da mai garin abokan gaba, shi mai a ce ya mutu ne yana fuskanta abokan gaba ma ba wai ya juya baya ba. Ya ci gaba da yaƙuƙuwa har ya zo ya bar duniya a wannan lokacin. Wa kana yuhibbu an yusalli haisu adrakatu sala. Manzo Allah ya kasance yana son yayi sallah duk inda sallah ta riske shi yakan yi sallah. Wa yusalli fi marabitil ghanami, kuma manzo Allah yana yin sallah a wajen da me ake daura dabbobi, tumaki da awaki. Manzo Allah yana sallah a wannan wajen, yana sallah. Wa annahu amara bi bina'il masjid. Kaga wannan me ke gwadawa? To ya halatta yanzu kaga duk inda mai dabbobi ake daure su, awaki da tumaki, dan kai sallah ba za a rasa su da kashin awakin da fitsarin su ba. To malamai sai suka ce to fitsarin awaki da duk dabbobin da ake cin su banda raƙumi da aka istisnai, to ya halal ne ba matsala dan kai sallah wajen da ake daura tumaki da awaki da shanu, wannan ba matsala komai. Amma wajen raƙumai manzo Allah ya istisna'in ba a sallah wajen raƙumai. To wannan dan kai sallah ko da dole ba za ka taɓa rabuwa da me da fitsarin su ba da kuma me kashin su ba zai taɓa rabuwa da wajen ba. Manzo Allah wa annahu amara bi bina'il masjid, kuma manzo Allah ya yi umarnin da a gina masallacin. Fa arsala ila mala'in min bani Najjar. To filin da yake wajen na kabilan Banu Najjar ne. To manzo Allah sai ya ce a kira su, ba an kira su sun zo ba. Fa qala ya Banu Najjar, ya ku kabilan Banu Najjar, saminuni bi haitikum hadha. Yace manzo Allah ya ce ku sayar mun da wannan fili naku mana, ina da buƙata ku sayar mun. Wannan me ke gwadawa? Mai dukiya shi ke da daman cewa zai sayar ko ba zai sayar ba. Ba a sa shi dole a ce dole dole sai ya sai da abu. Wannan ba daga cikin al'ada ta musulunci da abin da ya shafi shari'ar musulunci. A shari'a mutum wanda yake da abinsa shi ke da daman ya sayar. In ka zo ka tilasta dole dole ya sayar ma saboda kai kana ganin gara ka kore shi a unguwa Ya zanna tsakiyan ku, kuna ganin kuna da wadata, yana tsakiyan ku, gidansa local gida ne, in an gani ana rena ku, ana wani abu. To me zai hana ba za ku gina masa gidan shi ya mai kyau ba, shi ma ya zanna ci, in dai da mutunci? Sai ya ce a gara a kore shi kawai, a sai gidan shi kawai dan ya bar anguwan kawai ya koma waje daban, saboda ajinsa bai kai zanna ba. Wannan bai dace ba, musulunci bai yarda da wannan ba. Wannan bai dace ba, saboda mallakar sa ce, yana da dama akai shine. To manzo Allah ya ce su sayar masa, faqalu, sai suka ce la wallahi, mu wallahi manzo Allah ba za mu iya sayar ma ba. La natalabu samanuha illa ila Allah, ba ma neman dukiyar da komai sai wajen Allah. Mu sakamako da komai muna nema wajen Allah ne, amma mu ba da mu iya sayarwa ba, wajen Ubangiji muke nema wannan ladan filin, za mu ba da shi kyauta. Sai manzo Allah ce musu a'a. Wani ruwa da aka tabbatar cewa manzo Allah hedi ya sayi wannan wajen, saya aka yi, aka ba su kuɗin su, aka ba su da sauransu. Fa qala Anas, Anas yake cewa me? Fa kana fihi ma aqulu lakum, a cikin wannan filin da nake gaya muku, qubural mushrikina, akwai kabaruruka na mushrikai a wannan wajen, wanda ai asali da gidaje da suke tsofin gidaje, in ka je ba za ka rasa an dan busu ne wani a wajen ba, a gidan ba da sauransu. Tsofin gidaje in gari ya daɗe za ka samu akwai gawa mai akwai da aka dan yi busu a ciki. To irin wannan shine me akwai kabarurukan mushrikai wanda suke me a wannan wajen da sauransu. Wa fihi khibra, wannan kibra shine me akwai dan guntu-guntun gine-gine da suke cikin wajen da sauransu, wanda ake ganin tudu-tudun gini da an dan yi tudu kaza, an yi tudu kaza, an yi tudu kaza. Wa fihi naqla, kuma akwai dibinai a wannan wajen, akwai dibinai, dibinan kuma ba su 'ya'ya sosai ne, barantana a ce an damu da su, ana kulawa da su. Fa amara Nabi sallama bi quburil mushrikin fa nubishat, sai manzo Allah ya ce to kabarurukan mushrikan a tone abin da ya rage na kashi shuwa ɗaya ba a ji a bisu ne a wani waje daban, aka tone su aka je aka bisu ne a wani waje. Shi yasa malamai suka ce nan ya halatta kabarin da ba musulmi ba ne in aka sai filin akwai kabarinsa a tone a je a me a je a kai wani waje daban. Wannan ya halatta, ba matsala komai a ciki, saboda me bayi da hurumi na mutuncinsa sama da me in musulmi ne. Shi yasa hatta likitoci da kake ga suke ɗauko ya gawawwaki da suke practical da shi, to ba a ɗauko gawar musulmi, haramun ne. Ba za a ɗauki gawar musulmi da shi, saboda gawar musulmi da yana raye da baya raye yana da mutunci, yana da hurumin, ba za a ci mutuncinsa ba. Saboda haka in ka mari gawa, tankar da ka mare ta tana raye ne, saboda tana da mutunci a ido na haƙƙi na musulunci, ba za a zubar mata da wannan mutuncin ba. To saboda haka da yawa za a ga cewa ko da ƙasashen Saudiya da sauransu za su ɗauko irin wanda za a yi practical, akan ɗauko ne. Barantana yanzu an samu ci gaban da ana yin na roba, ba ya ɗauko min na mutum wanda yake mutum ba, akwai ana yin na roba, komi da komi, ba abin da babu na roban, za a zo da shi a yi practical ɗin da komi da komi da shi. Shikenan, kaga me al'umma sun huta da wani abin da yake ciki da sauransu. Aka me aka ɗebe kabarin, summa bil kubur fasubirat, wannan tudu tudun kuma aka rushe shi, aka mai da shi gefe, aka mai da shi lebur da wajen. Wa bin nakali fa quti'at, dibinan kuma wanda da a sare sai aka sare, wanda da su zama filoli kuma sai aka mai da su filoli. Shikenan, sai aka mai da su filoli a masallaci, su zama fila ne waje kaza, wannan fila ne, wannan fila ne, aka yi wannan abubuwan haka aka yi da su. Fasaffan naqalu qibal al-masjid, sai aka sa su wasu suna fiskan masallaci, sai zama su ne tudun masallaci, nan gefen kaza, nan gefe kaza, aka yi su wannan. Waja'ala al-a'da'ahu al-hijar, sannan ginin kuma me aka gina da duwatsu, aka ɗauko aka zo aka gina. Waja'alu yanquluna as-sakhara wa hum yartajihuna, sannan me sai sahabbai suna ɗauko duwatsu, a je a ɗauko, manzo Allah sai shi ma da manzo Allah da shi ake ɗaukowa. Amma Rubin Yasir sai yana ɗauko bibbi biyu, sai a ce masa saboda me yasa? Sai ya ce eh, wannan ɗaya nawa, ɗaya na manzon Allah ne, haka yake yi. Sai manzon Allah ya ce masa waiha Ammara taqatuluhu fi'atul baghiya, kaiton Ammar, fi a wace runduna wacce take yar tawaye ita ne za ta kashe shi. Wannan manzo Allah yana faɗa me yana faɗan haka. To wannan manzo Allah wa nabi sallallahu alaihi wasallam huwa yaqul, manzo Allah yana tare da su yana cewa me? Allahumma la khaira illa khairal akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Sai manzo Allah yana cewa me? Ya Allah, babu alheri in ba fa, yana raida wannan baitin, babu alheri in ba alherin kiyama ba. Ya Allah, ka gafartawa mutanen al'ansar kuma ka gafartawa mutanen Madina, su ma al-muhajira. Shi yasa malamai suka ce to shin waƙa kowace irin waƙa ce ta zama haram? Kowane irin waƙa ya zama haramun ne ko kuma yaya? Aka ce ba kowace waƙa ta zama haramun ba, kowace waƙe ta zama haramun ba. Saboda me?
Malamai da yawa sun yi littattafai na waƙoƙi daban-daban, amma ba waƙa da ake na batsa da kiɗa da sauransu ba. Misali, akwai waƙoƙin jahiliya irin su Imru'ul Qais da sauransu, da wanda suke da alaƙa da me wanda ake ce musu ushiriya, da wanda ake ce musu wannan littattafan da ake kira, ake tabbatar da cewa me wayannan littattafai ne na lugha da ake koyan su. Abin da ya shafi dawawani sitta, diwani na malamai na mawaka guda shidan nan, cikin su akwai musulmi, akwai da ba musulmi. Kamar Imru'ul Qais shine gaba, shine mai shugaban abubuwan da ake fifitawa gaba. Kaga waƙoƙinsa, wanda yake ɗalibin ilimi dole zai karanta waƙoƙinsa. Dan me? Dan ya fahimci wasu kalmomi na lugha na Larabci da yake ciki. Amma akwai maganganun batsa a cikin waƙa, akwai wasu maganganun da yake na yabo da sauransu. Yana yabon wata ‘yar uwarsa ne, wata ne yake so, saboda ɗan mai kuɗi ne shi, ɗan gidan masu sarauta ne, amma shi fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne. Ya zo yana yabonta, duk abin da yake yabon da komi, shi damuwarsa kawai ya fasikanci da ita ne. Ita kuma ta ƙi yadda. Duk hanyar da zai ko nawa zai kashe, ta ƙi yadda. To har yana me, yana yabo, yana faɗan abubuwan da yake yabo daban-daban. Yana ce mata shin bata sani ba soyayyarta zai sa zai iya kashe shi, zai iya kashe shi da sauransu, da kuma abubuwan da yake faɗa. To kaga akwai maganganun da me baituka ne da za a karanta su. To manzo Allah kaga na yi irin wannan. Akwai maganganu irin su waƙoƙin su Hassan bin Sabit da irin wa'annan da suke sahabban manzo Allah da suka yi wajen ba da kariya wa musulunci, wannan ya halatta. Amma waƙar da babu fasaha a cikinta, babu komi banda kiɗe-kiɗe da rere, to wannan bai halatta ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Duk wani wanda za a yabe shi da komi, in akwai waƙa a ciki da kiɗa da sauransu, bai dace ba. Shi yasa ko da masu waƙin da suke cewa suna waƙa suna yabon manzon Allah da sauransu da komi, wallahi ɗazu nake ganin wani maganganun da wani ya faɗa, abin ka kawai ka san jahilci ne. Yake cewa tun ba a halicci gaibun ba ma, shi manzon Allah shi ya halicci gaibun, shi ya raini gaibun ma, shi ya samar da gaibun, kuma shi ya sanar da gaibun ma ta gane kanta ita gaibu ne da sauransu. To dan Allah ya zaka yi da wannan? Ya zaka yi da wannan? So kaga irin wannan ba za ka ce ka dora shi a mizani na shari'a ba, bai da alaka da shari'a wannan. Kamar wanda zai zo yayi waƙa ya ce ma babu Allah, baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, sai ya zama in ka hada da ba da ba ya zama babu. To kaga ya kore Allah ma babu shi. To kaga duk wannan me akwai jahilci a cikin sa. Shi yasa duk wanda zai waƙa na yabon manzon Allah, ya zama ya koyi ilimi na addini, ya san waye manzon Allah, sannan ya san maganganun da in ya faɗe su ba zai bai saba ma haddin shari'a ba, sannan kuma ya san maganganun da in ya faɗa ba su saba ma abin da Ubangiji yake so ba, sannan kuma babu kiɗa ba rawa a cikinsu. Sai wannan ba matsalar komai a ciki, malamai sun tabbatar da haka. Amma in dai akwai munanan abubuwa, to ba za ka zo ka ce irin waƙoƙin su Sa'adu Zungur misali, kaga akwai wanda ya yi ta na sunna, na kariya ma sunna da sauransu. To akwai waƙoƙin da ake suna nan na Hausa, tsantsan ka ji Hausan ne, irin su Aliyu Na Mangi da kake ji suna waƙoƙin nan da sauransu, irin su Mazinaciya, Shedaniya ɗaya mai a titi da sauransu. Kaga irin wannan me habaici ne na gaske da ake yi da sauransu, amma kaga me sako ne ake sarwa. To shi yasa su Larabawa suna amfani da waƙa da wajen isar da sako da shi. Shi yasa malamai daban-daban sun yi rubuce-rubucen baituttuka. Yanzu Imamu Shafi'i yana da diwani nasa, musamman yana da diwani na waƙoƙi daban-daban da ya yi nasa. Sannan in ka dawo irin su Imamul Qahtani da ya nuniya akan shari'a, abubuwan da ya shafi ahkamul Islam da sauransu da komai. In ka zo irin su Ibn Qayyim, da Ibn Qayyim ya zo zai nuniyarsa sai da ya baiti 8,000 da wani abu, baiti 8,000 da wani abu, duka da nunu take karewa, sai da yawan duka ya waƙe shari'a da kuma da kadami abin da ya shafi firka na musulunci, firqatun najiya da sauransu, duka da firqatun ne da ya waƙe su. Kaga me ilimi ne. Irin su Imamu Suyuti yana da alfiya akan abin da ya shafi ilimin hadisi, yana da Imamu Iraqi malamin sa yana da alfiya akan sira, yana da alfiya akan abin da ya shafi ilimin hadisi. To irin wayannan littattafai suna nan daban-daban. Wani baiti ne zai yi ya taba musulunci, to malaman musulunci ba za su bashi ba, sai su yi baitutuka su yi masa raddi. Shi yasa malamai suka ce ba za ka ce mutlaqan haramun ne waƙa ba. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Shine me kaga manzo Allah yayi Allahumma la khaira illa khairal akhirah Faghfir lil ansari wal muhajira. Haka manzo Allah yake faɗa. Malai ce babu tahwilil qiblati min al-maqdis ila al-ka'aba. Babi da zai bayani kan cewa an canja, zai kawo mana hadisan da za su yi bayani game da abin da ya shafi canja alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba. Da manzo Allah yana fuskantar ɗakin Baitul Maqdis ne yake fuskanta yake sallah. Daga baya aka zo aka canja aka dawo da shi ne ɗakin Ka'aba. Wa an Bara'u bin Azib radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla nahwa Baitul Maqdis 16 aw 17 shahran, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an yuwajjiha ila al-Ka'aba, فأنزل الله قد نرى تقلبك وجهك في السماء، فتوجه نحو الكعبة. وقال السفهاء من الناس وهم اليهود ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم. فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم رجل، ثم خرج بعد ما صلى، فمر قوم من الأنصار في صلاة العصر يصلون نحو بيت المقدس، فقال هو يشهد أنه صلى مع الرسول صلى الله عليه وسلم وأنه توجه نحو الكعبة، فتحرف القوم حتى توجه نحو الكعبة. Wannan hadisi daga Bara'u bin Azib, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya kasance yana yayi sallah yana fuskantar Baitul Maqdis bayan ya hijira zuwa garin Madina, sai da yayi wata ashara aw 17, sai da yayi wata 17 ko kuma wata 18, 16 ko 17, abin da yayi aka yi lissafi wata 10, shekara ɗaya da wani abu kenan. To manzo Allah yayi shekara guda da wani abu yana fuskantar ɗakin Baitul Maqdis yana sallah. Wa kana Rasul sallama yuhibbu an yuwajjaha ila al-Ka'aba. Manzo Allah dama na kwadayin, yana so yana ame da shi yana fuskantar ɗakin Ka'aba, saboda ya san darajar ɗakin Ka'aba da falalar da ke tare da ita tafi na Baitul Maqdis. To amma Yahudawa abin yana musu daɗi wajen me? Ya zo yana sallah amma na fuskantar alƙiblarsu. To wannan alƙiblar sun da ke fuskantar su abin yana musu daɗi wajen me? Suna ganin cewa har suna cewa a yau da gobe wata zai dawo addinin mu ma, zai dawo kan addinin mu ma, tunda yana fuskantar alƙiblar su. To suna faɗan wannan magana suna ganin cewa zai yiwu yau da gobe. To shikenan Allah subhanahu wataala ya ce me? Yuhibbu an yuwajjiha ila al-Ka'aba. Manzo Allah yana so, yana kwaɗayin abe da shi fuskantar. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Na mun ganka lokacin da kake daga kai kana fuskantar alƙibla, kana kallon sama, kana roƙo, kana cewa kana kwaɗayi, kana tamannin cewa Allah ya sa a mai da kai me fuskantar ɗakin Ka'aba. Sai Allah ya ce me? Aka ce masa eh ba matsala, ka koma ka fuskanta. Fatawajjaha nahwal Ka'aba, aka ce to ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Shikenan. Wa qala as-sufaha'u minan nasi, sai wawaye daga cikin mutane. Wawayen su ne Yahudawa. Wawaye suke cewa me? Allah ne ya ce musu wawaye, kuma wawayen ne tabbas. Ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Ai ba abin da yasa shi juya fuskantan alqiblar da yake kan nan. Ko ya suka yi Allah cewa qul lillahu al-mashriq wal maghrib. Allah ne mai mallakan mi gabar da yamman duka nawaye na Ubangiji ne. Ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim, yakan shiryar da wanda ya so zuwa ga mai as-siratul mustaqim, shine me abin da ya shafi la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko kuma mafi girman hanya wacce mutum in ya kanta ya tsira, ita ce urwatul wusta, ita ce Siratul Mustaqim. Fa sallama annabi sallama rajulun, sai mutane suka yi sallah tare da manzon Allah. Summa karaja ba'da ma salla, bayan an idar da sallah sai ya fita. Shi wannan cikin mutane sun idar da sallah da manzon Allah sai suka fita. Fa marra qaumin min al ansar, sai suka fuskanci, sai suka ya wuce wasu mutane a garin Madina suna sallah fi salatil asri, a sallar la'asar ne su kuma suna sallah, yusalluna nahwa Baitul Maqdis. Saboda me? Manzo Allah yanzu ne aka yi la'asar, aka tabbatar da an juya alƙibla ta koma fuskantar ɗakin Kaaba. Su kuma suna can, ai labari bai yaɗu ba tunda ba su babu social media, babu ƴan masu yaɗa labarai a lokacin da sauransu sosai. Amma dai ne su wanda suke ƴan jaridun suna nan suna kiyayewa a wajen manzo Allah, suna kiyaye abin da yake faɗa da sauransu. To yanzu ga wani ya riga ya ɗauki labarin, shikenan me sai ya tafi yana yawo a cikin gari, zai je ya sanar da mutane. Kawai sai ya ga wasu suna sallah, su suna me fuskantar Baitul Maqdis. Sai ya ce musu me? Fa qala huwa yashhadu, sai ya ce a wani ruwa ce me, ruwa da ba Bukhari da Muslim ya ce me, wanda Bukhari ya kaɗe ce wallahi shahidtu, ai na rantse wallahi ni na shaidi manzon Allah yanzu annahu salla ma'a rasul sallama, lalle mun yi sallah tare da manzon Allah, wa annahu tawajjaha nahwa al-ka'aba, shi an ce masa ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Fataharrafa al-qawm, Ana fuskantar yamma ne fa ake kallo. Liman misali na can kawai yana kallon yamma, yana kallon arewa ne, a lokacin arewa ne yake kalla. Shikenan me yana faɗa musu kawai, shikenan sai suka juya suka kurma suna kallon kudu. Shikenan magana ya ƙare. Kaman kana yanzu muna sallah ne muna fuskantar yamma, sai wani zai ce mana, a ye ka zo ne gari baka san kowa ba, baka fuskanci da daddare ka zo, baka san ina alƙibla yake ba, sai kana sallah kawai kana fuskantar yamma. Sai wani ce masa, a ai kana yamma kake kallo, ka juya ka kalli alƙibla, shikenan ba ruwanka, ba sai kai magana ba. Sai kai ko raka'a nawa kai, sai ka juya kawai ka kalli gabar ɗinka ka karasa sallar, kuma sallar ka ta yi. To wayannan suna cikin sallah, ya ka baka ce musu ai manzo Allah yayi, kawai sai suka juya suka fuskanci alƙibla, kawai suka juya suka fuskanci ɗakin Ka'aba, shikenan magana ƙare, kuma suka ƙara sallar su, kuma ba a ce su sake sallah ba. Shi yasa ake ce masa masjidu qiblataini. Ba daga cikin masallatan da ake ziyarta. Babu wani hadisi ko wani aya da ta tabbatar da cewa me a ziyarci wani waje akwai wani falala, babu. Sai dai kawai kai dai zaka je ka gani ne dan me, dan yawon buɗe ido. Cewan ka je ka ga wajen da sahabbai suka taba canja al'ami, aka gaya musu ka bi manzon Allah a lokacin. Kaga sahabban manzon Allah kenan. Babu musu, babu jayayya. Yanzu aka ce musu manzon Allah yayi kaza, yanzu kuma suka canja. Saboda haka duk abin da kake yin an ce ma manzon Allah ya ce kaza, to ka sauka kan daga koma kan manzon Allah. Shine mafi a'ala. Baka da wani wanda zaka bi a duniyan nan sama da manzon Allah, wallahi babu shi. Sai a ce ma manzon Allah ya ce kar kai kaza, sai ka ce to shikenan samina wa ata'ana. Kar ka zama sami'ina wa asaina. A lokacin kawai ka bi, shikenan ka huta. Sai ka ga wallahi sanadiyan wannan ita ɗayan abin da kai biyayyan in Allah ya ga dama sai ya sama sauƙi a rayuwarka da har ka bar duniya. Sanadiyan wannan ma sai Allah ya gafarta ma. Sanadiyan abu ɗaya da ka yi sai Allah ya gafarta ma, baka san shi ba. Abu ɗaya kuma za ka saba wa Allah, ya Allah ya bi ya bata ayyukanka, shikenan ka faɗa fitina. Sai mutane suka juya suka fuskanci alƙibla suka ci gaba da sallar su. Wa an Bara'un radiyallahu anhu qala sallaina ma annabi sallama nahwa al-bayt al-maqdis 16 aw 17 shahran thumma sarrafna nahwa al-ka'ba nahwa al-qibla. Wannan hadisin shi ma daga Bara'u bin Azib yake cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya mana sallah muna fuskantar Baitul Maqdis wata 16 ko kuma wata 17, sai daga baya aka canja alƙibla aka mai da ita zuwa Baitul Haram, muka juya muka ci gaba da abin da yake ciki. Wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu qala bainama an-nasu biquba'in fi salati al-subhi iz ja'ahum atin فقال إن الرسول صلى الله عليه وسلم قد أنزل إليه الليلة قرآنا وقد أمر أن يستقبل الكعبة فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Wannan hadisi ma na Abdullahi dan Umar, yadda Allah su tabbata gare shi da ma'aifinsa, yake cewa wata rana muna nan ana sallah a Baitul a nan Quba, sallan asubahi. Kun ga wancan da bambanci da wannan, ba ruwaya ɗaya bace. Wancan ruwayan sallar la'asar ne, wannan ruwayan kuma me sallan asubahi ne. To shi masallacin Quba ana ziyartarsa, yana ga cikin masallatan da ake ziyarta, kuma ana samun lada a cikin ziyartarsa. Manzo Allah ya ce wanda yayi wan alola daga barin Madina ya je masallacin ya je sallah, za a ba shi ladan umara da yi. Kuma hadisi ya zo wanda za mu zo mu karanta a gaba, manzo Allah ya kasance duk ranar Asabar yakan je ya ziyarci masallacin Quba, saboda yana zuwa kabilan Banu Amr bin Auf. Wannan kabilan Banu Amr bin Auf, abin da na sha'afa ban faɗa ba, wanda muka yi magana akan su, asalin su kabilar suna da alaƙa da Abdul Muttalib, ‘yan uwan manzon Allah. Suna da alaƙa ta wani kawunan manzon Allah ne, suna da alaƙa da manzon Allah. Shi yasa hadisin da za mu zo mu karanta, hadisin da za mu zo mu karanta a gaba na Ummu Haram binti Minhal, da manzon Allah yake zuwa gidanta har yayi bacci, har manzon Allah tana tsefe masa kai, sai a ce to ya da a ce manzon Allah yana zuwa gidan wata mata kuma. To wannan matar ta ina suka haɗu da manzon Allah? Suna da alaƙa na jini wajen shayarwa. Suna da alaƙa ta wajen shayarwa. Tana matsayin gwaggwansa ne. To dan Allah yanzu in ka je gidan gwaggwanka ka je ka kwanta kai bacci har ta tsefe ma kai, akwai abin da za a ce kai haramun? Kanwan baba ko yar baba ko kuma yayar mama ko kanwan mama, wannan yana da komi shekarunka in ka je akwai abin da zai haramta? Ya in duk duniya ba mace sai ita ta rage, zaka aure ta ne? Ba zai yiwu ba. To ashe kaga me ke gwadawa? Wannan ba haramun ba ne. Shi yasa wanda suke yakan hadisan manzo Allah sun taba wannan hadisi, sun yi maganganu daban-daban akai. Shi yasa na daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ɗauka ya dinga maganganu akai.
To amma malamai sun fassara, sun yi bayani akai da komai, wanda suka san meye ilimi. To yasa duk abin da baka san shi baka nutsu, ka bi abin da yake ne, ka bi abin da malamai suka faɗa. To manzala yakan je Quba duk ranar Asabar, yakan je Quba, yakan je su ya je musallar asar a can, kuma su gana da mutane da damuwoyi, ya warware musu damuwansu, ya dawo. Kullun sati manzala yana zuwa can. Yake cewa Abdullahi dan Umar ya ce suna sallan asubahi, iz ja'ahum atin, sai mai wani dan sako ya zo ya ce musu, fa qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi layla, lallai manzon Allah tabbas an saukar masa da Qur'ani jiya, an saukar masa da wahayi da daddare, Qur'anan, wa qad umira an yastaqbila al-Ka'ba, an umarce shi ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Fastaqbaluha, saboda ku fuskance ta. Wa kana wujuhum ila Sham, su kuma suna fuskantar Sham ne. Fastadaru ila al-Ka'ba, take babu jira sai suka juya kawai suka fuskanci ɗakin Ka'aba. Saboda su ma me umarnin manzo Allah yake jira kawai. Su sahabbai, manzo Allah fa na sallah, Jibril ya zo ya ce masa takalminka akwai najasa a ciki, sai manzo Allah ya koma gefe haka sai ya cire su, sai ya dawo ya ci gaba da sallah. Sahabbai duka suka cire takalman su, babu jira. Bayan an idar da sallah, manzo Allah ya ce me yasa kuka cire? Suka ce ai mun ga ka cire ni. Sai manzo Allah ya ce to ai ni mala'ika Jibril ne ya ce mu akwai najasa a nawa, shi yasa. Kaga me ke gwadawa? Su biyayya ko suke, sami'ina ne wa ata'ana. Su sahabbai manzo Allah ya ce ku yi gabar, za su yi ne kawai, babu tambayan me yasa ko kaza. A'a, duk son ka da manzo Allah in ba za ka masa biyayya ba, aikin banza ne. Duk soyayyar da kake wa mutum in dai baka masa biyayya, baka bin abin da yake umarni, to wallahi soyayyar ta ƙarya ce. Shine malai ce babu nahi an bina'il masjidi alal masajidi alal qubur, babi da zai bayani cewa haramun ne a gina masallatai a makabarta. Shi yasa kaga in ka je duk makabartun da muke da shi ba za ga masallaci a ciki ba, amma za ga masallaci a wajen gini, ana yi a wajen gini tukunne, sai in ka shiga ciki ne sai ka abin da yake ciki. Shi yasa haramun ne a yi sallah a masallaci akwai makabarta, akwai kabari a ciki, haramun ne. Yanzu masallacin nan in misali akwai kabari a ciki, haramun ne a yi sallah a cikin shi. Kabarin zuwa aka same shi? A'a, ko kuma masallacin ne zo samu kabarin, to bai kamata a yi sallah ciki. Shi yasa abin da zai ba ku mamaki, ai kun ga a baya da muka karanta, manzala me ya ce ai da kabarurukan a ɗebe su, aka ɗebe aka ce aka zuba wani waje daban, amma ba a ce a gina ba kawai. To wannan na gwada mana cewa shi abu masallaci yana da huruminsa daban, shi kuma kabari shi ma huruminsa daban. Shine وعن عائشة وأم أن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة وأم سلمة ذكرتا كنائس رأتها بالحبشة فيها تساويرا، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أولئك إذا كان فيهم رجل صالح فمات بنوا على قبره المسجد وصوروا فيه تلك الصور فأولئك شرار الكلك عند الله يوم القيامة. Wannan hadisi daga Nana Aisha take ba da labari, saboda an yi abin lokacin mi batta da wayo. Ummu Habiba da Ummu Salma dukkansu sun yi hijira zuwa garin Habasha. Hijiran farko da aka yi, da aka dami sahabbai a garin Madina, a garin Makka suka yi hijira, to sun je hijiran Habasha. To a can ma ai aka ɗaura auren manzon Allah da Ummu Salma. Ai Ummu Habiba aka ɗaura da Ummu Salma. Wa ya biya sadakin? Najashi ne biya sadaki. Kuɗi mai tsada ya biya. To take cewa manzala sun zo, Nana Aisha tana ba da labarin abin da suka faɗa cewa me sun zo zakarata dukkansu sun faɗa tare, kana isun ra'atha bil Habasha. Sun shiga coci a can da suka je. Sun ga a cikin cocin akwai gumaka. Ko nan cocin da muke da su za ga me akwai gunkin Annabi Isa da Nana Maryam a ciki. Akwai gumakan a ciki. To wani abin da zai baka mamaki, wa'annan gumakan da suke cikin coci, sai ka ga Annabi Isa da Nana Maryam din an yi ta da himar da komi a rufe duka. Ko hoton ta zai ga da himar da komi. To me yasa ba za su biyo abin da yake cikin hoton ba? So kwanan nan na ga wannan wanda da yake harkan drama ya bari ya koma harkan da'awa, muna roƙon Allah ya tabbatar da shi akan hanyar na daidai. Baban Chinedu ya sa wani Kirista a gaba, ya sa shi a gaba, ya ce masa shin waye a jikin hoton da ke jikin cross nan, waye ne a jiki? Annabi Isan ne, Allah ne ko kuma waye ne? Ya kasa ba da bayani, ya kasa bayani. Kusan minti 10 yana ta kame kame, ya ce to shin wanda yake jikin cross ɗin shi Annabi Isa ne, ya za a ce Allah ne kuma an riga an gicciye shi, ya kake gani? To abu ne da babu hankali. Ya bi ya bi ya bi ya bi, ya ce masa yana so ya masa bayani waye ne a jikin cross ɗin, wallahi kasa bayani yayi.
Ba zai iya.
Duk abin da ya kai kawo haka ya haƙura, bai iya bayani saboda ba zai iya ba.
Allah.
To yake take cewa abin da suka gani, gumaka da suka gani a Habasha a cikin coci-coci, sun ga gumaka daban-daban a cikin coci. Fa zakarta lidhalika linnabi sallama, sai na Aisha ta faɗa wa manzo Allah ga abin da ta ji labari. Fa qala, manzo Allah ce inna ulaika, lalle wa'annan da kike ganin su, wa'ancan kai da kike ganin su, ulaika yana nufin cewa wa'ancan, idza kana fihim rajulun salihun, in akwai wani mutum nagari a cikin su, famata, sai ya mutu, banau ala qabrihi masjida, sai su gina kabari, sai su masallaci, sai su mai da mai kabarin, sai su mai da shi masallaci. Allahu akbar. Manzo Allah kamar na raye. Wannan abin shi ke faruwa a duniya. A duniyar ƙasar mu haka ke faruwa. Da yawa zaka samu manyan malamai wasu an bisu ne su a masallaci. Wannan ba nesa ba ne, ka gani a Bauchi ga shi nan mu a nan nan kusa. Wannan kaga manzo Allah kamar na raye yanzu. Kamar kaga wannan me ke gwadawa? Alamin min alamin nubuwa. Wallahi manzon Allah, Allah ne ya aiko shi. Ya faɗi abu kuma a bayan ya faɗa da shekara 1000 da wani abu, kuma yanzu abin ya faru a rara. Banau ala qabrihi masjida, sai su gina masallaci a kabarinsa. Wa sawwaru fihi tilka suwar, sai su kuma hotunansa, sai su mammanna hotunansa, sai su sa wa'annan hotunan a jiki, su sassa hotuna daban-daban. Manzo Allah ce me? Fa ulaika sharrul khalqi inda Allah, wayannan su ne mafiya sharrin halitta wajen Ubangiji. Yanzu wannan magana in mutum ya faɗa sai ya ce a ya je ya kafirta su. Kuma wa ya faɗi wannan magana? Ashe in an faɗi abu, siffofin abu in aka faɗa a dunkule, kai da kake da wannan siffan in ka ji me ake so ka yi, sai ka gyara. Ba ai ba mu kira sunan wani ba, kaga dai a cikin hadisin akwai sunan wani a ciki? To babu sunan kowa a ciki, amma me ke gwadawa? Manzon Allah ya faɗa kuma wannan abun shi ke faɗuwa. Manzon Allah ce ulaika sharrul khalqi inda Allah yawmul qiyama, su ne mafiya sharrin halitta ranar tashin kiyama a gaban Ubangiji. Wallahi duk masallacin da ka sani akwai kabari a cikinsa, wallahi kar ka yadda kai sallah a cikin shi, haramun ne. Manzon Allah ya hana. Kuma da ku ji hadisan da zai zo gaba, manzon Allah abin da yake faɗa kai. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi mardihi fi mardi alladhi mata fi la'ana Allahu al-yahud wan nasara ittakazu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah ya burka su tabbata gare shi daga nan Aisha take cewa manzo Allah cikin rashin lafiyar da ya bar duniya. Manzo Allah ya bar duniya, ya mutu. Manzo Allah ya bar duniya. Baya wannan doron ƙasa yanzu da yake rayuwa. Babu shi. Kuma ba wanda ya taɓa ganin sa ido da ido, shi da shi, bayan manzo Allah ya bar duniya, babu shi. Duk duniya ba wanda ya fi daraja in ka cire annabi cikin wannan al'umma, ba wanda ya fi Abubakar daraja. Sai Umar, sai Abubakar, ai sai Umar, sai Uthman, sai Ali. Amma wallahi dukkan su har suka bar duniya ba wanda ya taɓa cewa ya ga manzon Allah ido da ido. Bayan manzon Allah ya bar duniya. To saboda haka ba wanda zai iya ganin manzon Allah a nan duniya ido da ido, babu shi. Sai da ka iya ganin sa a mafarki. Ka gan shi a mafarki, kai bayanin tabbas shine, shikenan magana ya kare.
Shi ɗin ma in an san.
Shine dole siffofin komi sai ka tabbata.
Shi ɗin ma sai an san siffofinsa.
Eh, shi yasa ba a faɗan ƙarya akan abin da ya shafi harkar manzon Allah. Kuma duk wanda ka gan shi ya baka wani abin da yake ya saba wa shari'ar manzon Allah, wallahi ba manzon Allah ka gani. Ba zai taɓa yiwa manzon Allah kuma ya zo ya warware abin da ya faɗa ba. Ba zai yiwa. Manzon Allah burka su tabbata gare shi ke cewa me? La'ana Allahu al-yahud wan nasara. Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara. Allah ya nesanta su da rahama da me? Da abin da ya shafi me? Alfarma da kuma duk wani tausayi Allah ya nesanta shi da shine la'anta. Ittakazu qubur anbiya'ihim masajid. Sun riƙe kabarurrukan annabawan su masallaci. Manzo Allah na la'anta kar a riƙe me kabarurruka su zama masallaci. Shi yasa cikin Suratul Kahfi na ji wannan dan Kala Kato masu suka yana ba da hujja cewa an tambaye shi an bisu ne shehi a masallaci suna magana a ce to ai ga Ashabul Kahfi Allah ce mi qala alladhina galabu ala amri lanattakidanna alayhim masjida.
To Allah kaga ya yabe su ne? Ai ba yabo aka musu ba. Shin kuma akwai tabbacin cewa an riƙe shi masallacin? Babu. Labari ne wanda su ce me ayi kaza ayi kaza, suka ce a wanda suka kwadaitu da abin sai suka ce alalatta ke zanna alaihim masjid, amma ba su riƙe wajen masallacin ba, ba su riƙe wajen masallacin ba. Shine wa qalat Aisha ce walaula zalika la abrazu qabrahu, da ba dan haka ba da an me an bauta ma kabarin manzon Allah, da an ci gaba da me ana kai kawo akan kabarinsa. Gaira annahu aksha an yattakizaha masjidan, sai dai manzon Allah ya ji tsoron kar a riƙe masa kabarinsa masallaci. Shin kabarin manzon Allah a masallaci aka bisu ne shi ko kuma ina? Wasu suna kafa hujja su ce ai su suka yi sunna, manzon Allah a makabarta a masallaci aka bisu ne shi, su ma sun gina sun bisu na malamin su a masallaci, su suka yi sunna. Wallahi ƙarya ce. Wato ka kwatanta manzon Allah da malamin ka kenan. Ko kuma ka ce eh Abubakar da Umar an sa su a masallaci, an sa su a wajen. To shin kai ka kwatanta kanka da Abubakar da Umar, akwai wanda ya kai su ne daraja? Kuma asali inda aka bi manzon Allah masallaci ne? Ba masallaci aka bi manzon Allah. Manzon Allah an bisu ne shi na ɗakin Nana Aisha. Kuma ɗakin Nana Aisha na aka bisu na Abubakar, ana aka bisu na Umar. Masallaci ne ya iso inda suke. Kuma tunda masallacin ya iso, asali yanzu bai halatta yi ciniki a cikin masallacin nan ba. Ko ya halatta? Amma ya halatta yi ciniki a cikin store ɗin nan ko bai halatta ba? Saboda me? Cikin masallaci ne? To ba cikin masallaci ne. Amma su malamai suka ce haraban masallaci yana ɗaukar cikin masallaci. Asali masallacin ya zo ya riski me? Kabarin ne. Sannan kuma sai aka yi gini, ai an raba masallacin da kabarin manzon Allah. Baya cikin masallaci, manzon Allah ba cikin masallaci aka bi ne shi ba. Shi yasa aka sa wanda suke hanawa kar ma ayi wani abu da yake na ibada wajen. Ba a cikin masallaci aka bi manzon Allah ba. Masallaci ba cikin masallaci ba. Saboda haka duk wanda zai kawo shubha ya ce wai cikin masallaci aka bi manzon Allah, ƙarya ne. Babu shi. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna Rasul sallama qala qatala Allahu al-yahud ittakazu qubur anbiya'ihim masajid. Daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah birka su tabbata gare shi ya ce Allah ya la'anci Yahudawa, ya tsara ya tsine musu. Saboda me? Ittakazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kabarurukan annabawan su masallaci. Wani sai ya ce ma ka je, in ka je kabarin manzo Allah ka roke shi, duk abin da kake buƙata zai baka. Wallahi ƙarya ne. Manzo Allah ba a roƙon sa. In dai in ka roƙi manzo Allah, in ka je kabarin sa ka roƙe shi, zai biya ma bukatunka wanda Allah ne ke yi. To wallahi in kana nan ma an ka roƙe shi zai iya biya ma. Tunda a can din zai taso shi da shi ne, kai da shi ne baka. Waye mai yi? Allah ne. Shi manzon Allah kansa in damuwa ya dame shi, ina yake koma?
Wajen Allah.
In damuwoyi suka yi yawa fa manzo Allah ce me? Bilal, kira mu zuwa ga sallah. Mu je mu gana da Ubangiji. Sai a je ya shiga sallah ta yi. Manzo Allah baya bai taba cewa a kira a roƙe shi ba. Saboda haka manzo Allah ba a roƙonsa. Ba a neman taimakon abin da ya shafi Allah ne ke yi wajen manzon Allah. Manzon Allah bai ba zai iya. Shi bawa ne. Abdullahi wa rasulihi. Haka Allah ya faɗa. Bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wallahi manzon Allah ba Allah ba ne. Manzon Allah bai da siffan Ubangiji.
Ko da
Ko ɗaya. Ubangiji shi kaɗai ya kaɗaita da siffofinsa da sauransu.
Shi.
Yawa. Hadisi ɗaya za mu karanta, ina ga lokaci yayi ba?
Lokaci.
Wa na Aisha radiyallahu anha wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala lamma nazala bi Rasul sallama tafaqan yatrahu kamisuhu lahu ala wajhi fadhaqa fadha اغتنم به كشف عن وجهه وقال فقال وهو كذلك لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذر ما صنعوا. Wannan hadisi daga As-Siddiqa bint As-Siddiq da Habrul Umma Abdullahi dan Abbas suke cewa lokacin da manzo Allah rashin lafiya ya masa nauyi, ya ji nauyin rashin lafiya ya masa tsanani da sauransu, manzo Allah an dan lulluɓe shi haka, in ya dan samu dama aka sa masa ruwan sanyi, aka na sa tsumma a cikin, sai ya sa tsumma a ruwa, sai a ba manzo Allah, sai dan sa masa a goshin sai yana dan samun sauƙi a ciki. Manzo Allah bayan ya dawo in ya ce me, bayan in yayi kamar ya dan suma, in ya farfado ya ce me, kashafa an waji, sai a buɗe fiskan, sai manzo Allah ce in ya buɗe fiskan ce me, wa huwa kadhalika, yana cikin la'ana Allahu al-yahud wan nasara, Allah ya la'anci Yahudawa da nasara, Allah ya la'ance su dama. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, Allah ya riga ya la'ance su. Saboda me? Ittakazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kabarukan annabawan su masallaci. Yuhazziru Ma sana'u. Manzo Allah yana gwada tsoratarwa abin da suka yi, mummunan abu. Kar ka taba ɗaukan kabari ya zama wajen ibada. Manzo Allah wani ruwa mai ce la tattakizu qabari wasanan yu'bad. Kar ku ɗauki kabari na gunki wajen bauta. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka duk wani wanda zaka bautawa in dai ba Allah ba, to ka hada Allah da wani. Ba annabi ba, ba mala'ika ba, duk girman annabi da matsayinsa wallahi ba za a bauta masa ba. Duk matsayin mala'ika da komi ba za a bauta masa. Wa ake bautawa? Allah ake bautawa. Saboda annabawan da manzannin duka sun zo ne akan abu ɗaya, akan bautawa Allah shi kadai. Inda ana bautawa Allah shi kadai ma ba zai aiko annabawan da manzannin ba. Farko annabi Nuhu da aka aiko shi akan me? An aiko shi saboda ana bautan gumaka ne. An fara bautan gumaka yasa aka aiko shi, kuma shikenan aka zo ka ci gaba da me? Bautawa Allah shi kadai. Kaga duk wani wanda zaka bauta masa ka faɗa cikin bala'i da masifa. Allah ka tsare mu. Muna roƙon Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah muna roƙonka duk wanda suke da damuwoyi Allah ka biya musu. Wanda suke gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da su akai. Ya Allah muna roƙonka ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah duk wanda suka bata Allah ka datar da su, Allah ka dawo da mu kan hanya na daidai. Ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi. Ya Allah ka zuba ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم أنت الله أنت الصمد أحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.